Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 75. Kuka take sosai a gaban mijin nata da a yanzu al'amuransa ke bata tsoro matuƙa. Gaba ɗaya ya sauya mata, sauyawa irin wadda ba taɓa zato ko tsammani ba. Kai ko da a mafarki ko lissafin rayuwa, ba taɓa tunanin ita da Sufiyanin nata za su kasance a irin wannan ajin ba. Amma a yau sai gashi wai har da mata kishiya sa'ar jikokinta da wannan shekarun nata tsofai-tsofai. Kuma ko kunyarta ma baya ji, yake soyayyarsa kamar wani ƙaramin yaro. Baba Garko da tun da ta shigo ta zauna bai ko ɗaga kai ya dube ta ba, sai ma wayoyinsa da yake hankali kwance. Da ya gama wannan zaka ga wata ta shigo. Cikin jin gundura da kukan da take rera masa ya ce, amma dai kin san kina damuna ko? Please, bana son damuwa, idan kukanki zaki iya bani waje. Sake barkewa ta da sabon kuka kamar wata ƙaramar yarinya. A daidai nan aka yi nokin ƙofar falon. Ɗan jim yana kallon ƙofar kafin ya ce, ko waye ya shigo? Mai aikin amaryarsa ce ta shigo a rikice. Amma hakan bai hana ta kaiwa tsugunne daga bakin ƙofa ba ta gaishe sa. Cikin girmamawa sannan ta ɗora da faɗin, Alhaji, anti amarya ce ba ta da lafiya, tunda azun kuma ta hana a zo a sanar maka. Ai mai aikin ma bata ƙarasa rufe baki ba, ya miƙe zaram ko nauyin tsufarsa baya ji. Ƙofar ya nufa a hanzarce tare da kanta ya nema tarwatsewa ta bisa da kallo galala. Wani irin tukukin bakin ciki na sake turnuƙe mata zuciya. Ba a kuwa rufe minti 4 ba sai gashi ya shigo a rikice. Ko kallon da take bai yi ba ya shige bedroom ɗinsa. Cikin 'yan sakanni ya sake fitowa ya fice hannunsa riƙe da kiɗin mota. Ya canza zuwa jallabiya, kasa motsawa ta a wajen har sai da ta ji 'yar hayaniya na tashi. Ta miƙe jikinta na rawar ɓacin rai, ta leƙa ta windo. Akan Baba Garko da ke rungume da amaryarsa, ita kuma tana faman yarhe hannu tana kuka. Idanunta suka fara sauka. A take zuciyarta ta ayyana mata haihuwa. Haihuwa za ta yi. Sake dugunzuma zuciyarta ta yi har tana jin jiri na neman kwasarta. Bata ma san sanda ta silale a wajen ba ta zube saman kujera. Jabar wasu zafafan hawaye na sauka mata fuska. Sai kuma ta ɓarke da kuka tunda take a rayuwarta. Ba ta taɓa shiga matsanancin ɓacin rai da tashin hankali irin wannan na wannan gaɓar ba. A tsawon rayuwar ƙuruciyarta ko firar kishiya ba ta so, kai ko ƙawa ko cikin 'yan uwa aka yi ma wata kishiya daina zuwa gidan mutum take yi saboda yadda ta tsani kishiya. Amma a yau sai ga ta da ita a wannan shekarar nata har ma da ciki na haihuwa. Tun Umma na ɗaukar al'amarinta ƙarami har ta fahimci ya wuce da saninta kuma ma da hawaye kuka ma da hawaye yanzu ta kasa yin sa. 'Yan gidansu sun zo sai dai mi su ma ƙarewar suka yi da fita da gudu, tunda har masu faɗuwa wajen Abba suka koma kowa na mai da numfashi. Yayanta cikin damuwa ya ce, anya ba aljanu ne suka shigi hannunsa ba kuwa yayi Mika'il? Cikin ɗan taye baki Abba ya ce, idan ma su ne wajen biɗar baƙar tambayar ta ta kwaso su, balle ma bana jin hakan nan. Na fi kyautata zaton ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Ni yanzu Jibrin ban san yadda zan yi da wannan matar ba. Gaba ɗaya ta firgita min iyali, sun kasa sakewa kowa sai zaman ɗaki. Cikin damuwa Jibril ya ce, amma yaya bai kamata ka ce haka ba. Kila ma cikin matanka wata ce mata haka, ka san dai mata akan kishi. Wani matan nawa? A'a, ƙarya haramun. Ai duk cikin iyali na babu fanɗararre irin Yaha. Na san halin kowace a cikin su da abin da za ta iya. Na jima ina zargin ta dama da shige-shigen nan. Kawai dai ban taɓa gani da ido na ba ne, shi yasa ban faɗa, ban kafa hujja ba, amma a yanzu na gama fahimtar komai. Ko wannan halin da kaga tana ciki, sihirin da tema Aliyu da matarsa ne ya dawo mata. Aliyu kuma yaya? Aliyu dai wannan namu na nan? Shi ɗin fa, ikon Allah. To shi Aliyu da ke matsayin ɗanta kuma za ta ma asiri, me ribar ta kenan? Oho mata, ita ta sani. Sosai al'amarin ya girma kan kowa. Cikin ƙarfin hali, Zaidu ya bada shawarar toko za a samo malamai su yi addu'a ne. Don wannan yanayin nata abin tashin hankali ga kowa. Tun da gashi hankalin kowa a tashi. Shi wallahi yanzu haka baya jin yau ɗin nan zai iya barci lafiya saboda ganin wannan mummunar halitta da Umma ta koma. Abba dai ya ce shi babu ko sisinsa a nema mata lafiya. Asali ma ya kira su ne su wuce da ita don ba zai iya ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa. Dan su kam ba za su jajibi wannan halittar ba su kai cikin iyalinsu ba.
Suna zaune ƙalau. Da haka suka dage ba shi haƙuri da roƙo da magiyar ya bar ta a ɗakinta cikin 'ya'yanta har ta samu lafiya, sai a ji dalilinta na wannan mummunar al'amari. Idan ma matakin zai ɗauka sai ya ɗauka, an fi ƙarfin Abba ne kawai. Da haka ya yi shiru. Su suka fita suka zo da malamai daga tsakar gida suka tsaya aka ƙwala mata kira ta fito. Su kansu malaman sai da suka zabura da ganin mummunar halittar da ke tunkarar su. Ganin tana yau kansu gadan-gadan suka ji fa dauriya ba tasu bace ba. Ai tuni suka dafe kawuna, kowa ya ara cikin takare yana jan kula uzai. Bayan su an sake kawo wasu malaman, amma fa kowa ya zo yana tozali da Umma sai dai a tsince sa waje ya dafe ƙiya. Al'amari kamar wasa sai ƙara faɗi yake. Dan ta kai 'yan jarida daga gidajen rediyo har sun fara zuwa neman labarai. Sai dai su ma fa suna shigowa suka ido huɗu da Umma, labarin bai ɗaukuwa gare su sai 'yan rigirgen gudu. Tsabar tashin hankali da hawan jini, Umma ta koma ko gani ba ta yi da kyau. Barci ko ya ƙaurace ma idanunta gaba ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta wata iriyar muguwar rama mai ban tsoro. Babu abin da ke ɗaga mata hankali sai ganin 'ya'yanta. Su ma gudunta suke da mijinta da ta ɓata tsawon shekarun rayuwarta tana faɗa da faɗi tashi a kansa. Tana son jin halin da Hajiya Naƙiba take, amma babu hali. Rayuwa ta mata duhu, duhu irin wanda ko tafin hannunka baka iya gani. Duhu irin wanda zuciya kanta ba ta iya tuna komai sai kunci da ciwo mai raɗaɗi. Hatta sallah ta kawai take yi, amma ba ta ma sanin me take yi a cikinta. Wanka kam ba a ma maganarsa dan tashin hankali. Abinci da ma yanzu ƙofar ɗaki Abba ke zuwa ya ajiye mata saboda kowa tsoro yake ji. Shi kansa dai tausayin rai ne ke saka shi yin ƙarfin halin ajiyewar kawai dan an hana ta fitowa UK. Sosai ta sha barci don kwana lokacin sallah da ƙyar ya iya tashinta sai ta sake komawa. Bata tashi ba sai gab da la'asar. Yana falo suna kicimilli da ɗansa ta fito. Tsaye kawai sai tana kallon sa har bata san tana murmushi ba. Bayataccen ƙamshinta ne ya fargar da Smart kasancewarta a wajen. Zaune ya tashi daga kwancen da yake yana ɗaga AA da ke sukuwa a saman cikinsa. Cikin limshe ido da sakar mata murmushi ya ce, "Kin tashi?" Cikin falon ta ƙarasa takuwa tana maraice fuska. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta zo gare sa. Babu musu ta ƙaraso. Ya riƙo hannunta ya zaunar gefensa yana mai rungumo ta ta gefen jikinsa, kanta a saman kafaɗarsa. AA da ke neman haye mata jiki ta rungure ma kai ba tare da ta yi magana ba. Smart da ke kallon su da murmushi ya shafo fuskarta da faɗin, "Yaya jikin naki?" "Ba sauƙi." Ta ba shi amsa cikin tura baki. Sosai ya waro idanunsa waje, "Ba sauƙi, ba sauƙi fa Nurin Nisa." Fuska a gimtse ta ce, "Eh mana, dan ni dai jikina ciwo yake min har yanzu." "Kai madam, ban son rawantaka fa. Ni da nake shirin yanzu a sake tafiya yaƙin ƙasa da ƙasar again da wa?" Yanda ta ce da wa ɗin cikin waro idanu da kwaɓe fuska kamar za ta kuka ya sa shi kwashewa da dariya. Metsini mai zafi ta sakar masa tana miƙewa. Ya riƙe wajen da sauri yana yamutse fuska da faɗin, "Wai Allah na, wannan zalunci fa. Ke fa kin iya mugunta." Walo ta masa tana dariya ta ce, "Mugayen ai da yawa, kai ne malamina." Ta yi wucewar ta kicin don yunwa take ji. "Haka kika ce ko? Ba komai, zan rama ne." Dariya ta shige tana yi, babu jimawa ta fito ɗauke da apples da ta yayyanka a ƙaramin bowl. Ƙasa ta zauna don ta ji daɗin miƙe ƙafa. Smart da ke binta da kallo ya ce, "Ba dai wannan ne abincin ba." Muryar ta a marairaice da shagwaɓa ta ce, "Allah bakina babu daɗi. Ina son na ci ko zai washe ne. Sannan wannan ɗin ma ni kam ya ishe ni." Idanu kawai tsira mata yana kallon ta, ta ɗan harare sa da faɗin, "Kallon fa." Murmushi ya da janye idanuwan nasa cikin yin luhu da su, sai kuma ya sake zuba mata su cikin yanayin kasala. "Yarinyar nan anya kuwa? Anya kuwa me? A'a, ni ban ce komai ba. Kawai dai dama sai nake ga kamar fa wannan karan ma kin amshe ne. Kin san fa ni bana saba saiti a zahirin fili, wasa da na ɓoye." Da farko bata fahimci me yake nufi ba, sai da ta yi ɗan shiru sai kuma ta ɗago ta harare sa. Dariya kyalkyale da shi zai sake magana, ta tura masa apple ɗin da ta ciro a bakinta, tana sake hararsa. "Kai dai Allah ya shirye ka wallahi." Murmushinsa ya ci gaba da yi shi kaɗai. Ko da ya shanye apple ɗin da ta saka masa sai ya sake matsowa da buɗe baki, wai ta ƙara masa. Kafaɗa ta maƙale alamar an kiɗin. Ya bata fuska cikin yanayin shagwaɓa. "Kina sha? Kina ba mu AA, ni kuma sai a ware ni? Allah sarki, ni ma da Amma na kusa da ban ga haka ba. Bari na kira ta na faɗa mata."
Da sauri ta fuske wayar ta tura ƙasan ƙafafunta, sannan ta ciro apple ɗin ta tura masa a baki tana hararsa. Mai kwaɗayi, kai yanzu an barka sai ka faɗa sosai kuwa, har ma da Daddy da Abba duk zan kira in ce tun da kika zo ba kya kula da ni. Sharri masta kenan. Da ka kashe ni dan ina jin kunyar Abba sosai Allah. Ni ko ba kya jin kunya ta ko? Murmushi dai tana saka ma AA da ke tsaye jikinta yana wasa da gashin ta apple ɗin a baki. Cikin basar da zancensa ta ce, Da kai Daddy ya haɗa baki kuka kawo ni nan ko?" Kwance ya kai yana ɗora kansa a saman cinyarta, sai da ya yar dariya da tsokano AA ya ce, "Ni kan babu ruwana, Daddy ya yi miki wayansu na manya saboda yana jin tausayi na. Shekaran jiya dai muna magana da shi yake ce min akwai sako da zai aiko min da shi idan kuma ya samu shigowa London to dan zai je Manchester City ne."
Lalle ma Daddy, ni ce saƙon yake nufi ko me? Sai ka ce wata kayan wanki? Dariya sosai Smart ke kyalkyalawa har AA na faɗawa jikinsa shi ma yana taya shi. Sai kawai Lulu ta zuba masa ido tana kallo. Sai da suka mai isar su ya juyo yana kallon ta. Gani yadda ta zuba masa ido ya ɗan ɗage gira da faɗin, "Kallon fa madam. To ba dole na kalle ku ba, na ga kun zare. Wai ni kam dama kana dariya har haka? Amma da kai ta tsuke fuska kamar wanda aka yi masa saƙon mutuwa." Kansa kawai ya shafa yana murmushi bai ce mata komai ba. Ita ma sai ta share ta ci gaba da shan apple ɗinta. Lokaci-lokaci tana saka masa a baki shi da AA da ke saman jikinsa yana wasa da ƙasimbarsa. Haka suka ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi a wannan yini. Sai zuwa wani lokaci ya kiran Amma kasancewarsu a Najeriya ba daren ba ne. Haka suka ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi a wannan yini. Sai zuwa wani lokaci ya kiran Amma kasancewarsu a Najeriya ba daren ba ne ba. Sun gaisa sai yake jin ta kamar cikin damuwa. Cikin kulawa ya shiga jera mata tambaya sai cewa ta yi babu komai. Ya haɗa ta da Mawaddat. Kafin ya ba Lulun ne take tambayarsa babu da wata damuwa ko? Ya ce alhamdulillah, yanzu haka ma ga su nan AA ya ishe su da barna. Murmushi Ahmad har yana iya jiyo sautinsa. Ta ce ai wannan baban nawa yana ji da ƙarfi da lafiya ne. Ni ma ɗaki na ya huta da ɓarnarsa a yanzu. Gashi nan duk ya man fashe-fashe kala da iri. Dan babana ne kawai yasa ban ce a biya ni ba. Cikin dariya Smart ta ce ai ba a shiga tsakaninku da baban naki kam amma. Sai dai na yi mamakin yadda ya girma haka. Ashe hoto na rage min girmansa? Ai duk kai ya kwaso Haidar, babu wani abu naka da yaron nan ya bari. Yanzu dai alhamdulillah komai ya zama labari. Sai ku sake dagewa da addu'o'i don ita matsalar rayuwa da jarabawa ba sa ƙarewa. Idan wannan ta wuce wata ce kuma za ta iya kutso kai a kowane irin lokaci. Abin da dai kawai ake buƙata shine bawa ya tsarkake zuciyarsa. Kada ya nufi kowa da sharri domin shi ɗan aike ne. Duk inda ka aike sa sai ya je ya dawo, ya tabbatar maka ya je. A zauna da mutane lafiya dan Allah, kar a zalunci kowa ko da ganganci ne. Idan kai wa mutum kuskure, ka ba shi haƙuri ka kuma nemi afuwa, sannan ka gyara wannan kuskuren. Ga matarka nan dai ta dawo gare ka, sai a ji tsoron Allah. Ka sauke haƙoƙinta da Allah ya ɗaura maka. Kar ka zalunce ta saboda kana amsa suna namiji shugaba, ita tana mace kai rauni mai rauni. Kar ka ce a koda yaushe dole kai ne a sama da ita. Shi aure ƙauna da haƙuri da kawaici ke jagorantar sai ƙarko. Sannan shi babba shi aka sani da shanya komai daga na ƙasa da shi. Idan laifi ce maka, kai nazari da bincike kafin yanke hukunci. Kar ka yarda ka yanke hukunci cikin fushi. Kar ka yarda ka ce za ka zagi iyayenta a bisa kuskurenta. Kada ka aibanta ta ko hantararta don kawai ta maka abin da ba shi kake so ba. Nasiha da jawowa a jiki shi ke saka zuciyar waninka maka biyayya komai taurinta. A duk lokacin da ka kasance mai adalci da tattalin rayuwar mace da kyautatawa da yin haƙuri da ita, ba sai ka ce ta kiyaye ka ba. Ita da kanta za ta dinga jin shakkar maka laifi ma, ba kuma za ta taɓa samun natsuwa ba idan ta ganka a cikin damuwa. A duk kuma sanda ta yi kuskure ka tsawata mata, za ta fahimce ka fiye da yanda kake buƙata. Ka yaba wa matarka a duk sanda ta yi abu mai kyau, ko kwalliya ta maka, ƙwarzanta ta. Ka nuna mata duk duniya babu kyakkyawa a wajenka sama da ita. Idan girki ta maka, nuna mata tafi kowa iyawa. Babu kuma wani abinci da ke maka daɗi sama da nata. Idan tana magana da kai, ka ba ta hankalinka da ɗaukar kowane furucinta da mutuncinta da muhimmancinta, ko da kwai a wajenka Ba mai muhimmancin ba ne ba. Ina mai tabbatar maka Aliyu, matarka sai ta mai da kai tamkar sarki. Zaka zama ɗan lelanta, zaka zama amininta, zaka zama mata ɗan uwa, zaka zama mata jarumi. Za ta ji babu wanda take so ta burge a duniya sama da kai. Komai iyawar waninka za ta ga taka ita ce a sama da kowa. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Allah ya kiyaye gaba. Amin ya rabbi. Amma insha Allahu za ki same ni mai biyayya akan shawararki da umarninki. Na gode sosai. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai mai albarka. Ga Mawaddat ɗin dan na ga ta ƙagara kamar ta ƙwace wayar. Dariya Amma ta yayin da shi kuma yake manna wa Lulu wayar a kunne yana dungure mata kai. Alamar zan rama ta masa tana faɗin amma na cikin zumuɗi cike da farin ciki ita ma Amma ta ɗaga daga can ta amsa mata da na'am Mawaddat ɗina, kun sauka lafiya ko? Lafiya lau Amma, ina yini? Da kulawa Amma ta amsa mata da tambayar ta. Eh ya murmushi tambayar ta ta murmushi kawai ta ce bata ce komai ba dan sosai take jin nauyin Amma akan al'amarin AA ɗin. Ta rasa me yasa hakan, saboda ita kaɗai take iya ma wannan karan. Gara ma momi, ita ma akan ɗan ɗaga mata ƙafa wasu lokutan. Hira suka yi da Amma sosai, ita ma ta yi mata nasiha tamkar yadda ta yi Smart. Dan tana jin ta babu bambanci da 'ya'yanta ne. Sosai Lulu ta ji daɗin shawarwarin Amma har da 'yar ƙwallonta. Sun ci gaba da fira har ta kai kunnen Lulu ya jiyo ihu da hayaniya. A tsorace take ce ma Amma, su wa ke ihu haka? Rasa mami Amma za ta ce mata ta yi shi ma Smart jin an ambaci ihu ya amshi wayar ya sa a handsfree. Cikin ƙarfin hali Amma ta ce babu komai, yara ne ke wasa. Haka kawai Smart ya ji bai gamsu ba, amma sai bai ce komai ba har suka yi sallama. A yanayin damuwa Lulu ta ce Allah kamar Amma na cikin damuwa. Kai Smart ya jinjina mata, tabbas kuwa akwai abin da take ɓoyewa, kuma tun da kika ga ta ƙi faɗa mana ba mai daɗi ba ne ba. Ina zuwa, bari na kira Anty Bilkisu. Wayar ta miƙa masa, yana kira kuwa aka ɗaga. Bayan sun gaisa ya tambaye ta yaya jikinta. Ta amsa masa cewar da sauƙi, sai dai jiya mai gidanta ya yi maganar cewar wai zai kai ta Egypt. Amma ina zargin dan Abba ya masa maganar cewar ka ce zan zo wajenka na ga likita ne. Dan tunda matarsa ta dawo na kasa gane kansa a gidan nan Aliyu. Ni wallahi zaman nan ya ma ishe ni. Hatta yaran nan baya shiga harkar su. Jiya da Sadiq ya faɗa da yarinyar wajenta, ba ga dukan da babban yaronta ya masa ba. Wai na yi magana shine yake faɗan ban da haƙuri akan yara da kawaici. Sosai ran Smart ya ɓaci, amma sai ya shanye cikin danna zuciyarsa. Ya shiga bata haƙuri da lallashinta akan kar ta damu. A yanzu haka ma yana nan yana mata shirin tahowar cikin satin nan. Ahmad zai zo ya kai ta ta biza. Shi kuma mijin nata ta share batunsa kawai. Yaran kuma ta kai su wajen Amma, daga can a dinga kai su makaranta. Ta ji daɗin shawararsa sosai. Daga haka take tambayarsa ina Mawaddat. Shekaran jiya abin da ke faruwa a gidan nasu ya sa ta ɗan ta ƙarƙarawa ta je shine Amma ke ce mata ai sun komo wajensa. Har take tsegumin ba su je masa sallama ba. Shine Amman ta ce ai tafiyar ta shammace ta akai babu wanda ya sani. Wani abu ya faru a gidan ne? Amma bata faɗa maka ba ne? Ai mugun abin waccan azzalumar matar da ta muku ne ya koma kanta. Dan yanzu baka ga yanda ta koma wata irin mummunar halitta ba wallahi Haidar. Kowa fa bai iya zuwa inda take yanzu, gidan nan cika yake da 'yan kallo har da 'yan jarida. Ai Umma ta ga ƙarshen ta. Ni duk kin sake dilmiyar da ni wallahi anti. Please ki man dalla dalla, me ya faru da Umma? Zafa Anti Bilkisu ta zayyane masa labarin abin da ya faru tun jiya da Lulu ta taho. Sosai suka girgiza da jin wai Umma ce ta musu asirin nan. Kuma yanzu haka ma kowa ita yake zargi akan abin da ya dinga faruwa da shi lokacin da yake faɗuwa idan ya shiga filin bal. Kuma bai iya cewa ba sai Allah ya kyauta. Ganin yadda Lulu duk ta ruɗe har da su kuka. Dole ya sallama da Anti Bilkisu ya rungume matarsa a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya idanunsa sun kada sun yi jawur. Ganin yadda Lulun ta tsorata ya sa shi ɗan sakin jikinsa shi kuma. Fuskar ta da ke cikin tafukan hannunsa ya ɗago suna kallon juna. Ya ɗan ɗaga mata gira cike da tsokana, sai kawai ta sake fashe masa da kuka. Dariya ya a karo na farko. Wai anya kuwa ke da AA kuna da maraba kuwa? Shagwabanki yayi yawa. Yanzu menene abin kuka na? Ko kina jin haushin a raba ki da mijinki ne har na wata kusan 10 baki ji ɗuminsa ba? To yanzu ba ga ki tare da ni ba? Barci sai inda kika zaɓi kwanciya a jikina? Hararsa ta tana ture masa hannu. Shi kuma ya ci gaba da dariyarsa yana kai mata kiss a fuska. Bai bar ta ba sai da ya ga ta saki jikinta har tana dariya.
Cikin sakin ajiyar zuciya a jajjere ta ce, "Allah na ji tsoro ne Aliyu. Ni da ma matar na haka kawai bana son ta. Ashe muguwa ce. Kenan fa tana cikin wani ƙungiya secret ne? Secret kuma? Yi mana. Tun da gashi tana iya tura wa mutane dodo." Fuskarsa da murmushi ya ce, "Ba wani ƙungiya. Kin san a ƙasar Hausa mata sun ɗauki kishi wani babban al'amari. Wasun ku za su iya aikata komai saboda wannan kishin nasu. Ban san dalilin Umma na aikata min hakan ba, dan ni taimawa ai. Amma na san koma menene yana da alaƙa da kishi. Na jima da fahimtar ta tsana amma da mu kanmu. Dan lokacin da aka ce na aure ki, baki ji yadda ta tada hankalinta, wai na aure 'yar gidan masu kuɗi. Haka ma auren rakin su Hauwa." Cikin mamakin Lulu ta ce, "Oh, dan gidanmu da kuɗi ka auren shine matsala kuma?" Su haka suke gani. A tunaninsu 'yar masu kuɗi sai ɗan mai kuɗi. Idan ma za a yi irin wannan auren bisa ƙaddara ɗan mai kuɗi ya auri 'yar talaka ya fi ƙayatarwa suke gani. Amma idan 'yar mai kuɗi ta auri talaka kamar zai zama ƙarƙashin mulkin mallakar ta ne. Ko da yake mafi yawa hakan ce ke faruwa, shi yasa tunanin duk mutanenmu yake a iri ɗaya. Baki Lulu ta taɓe kawai kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma can ta ce, "Ni wannan abin ban ɗauke sa wani abu ba. Kowa ba da yanda Allah ke son ganinsa ba. Talakawa nawa ne ke yin arziki? Masu kuɗi nawa kuɗin su ke ƙarewa su koma abin tausayi. Allah da daɗi na bani tarihin su shi da su momi da Uncle Yu har kuka nai. Kaga su ma da ba su da komai. Amma yanzu fa kuɗin da duk mutuwa kowa zai yi ya bar su ma." Kallonta Smart yake cike da jin ƙaunarta. Bai taɓa sake tabbatar da tana da hankali ba sai yau. A hankali ya jawo ta jikinsa ya rungume tare da kai mata kisses ta ko'ina a jikinta. Ba ta yi yunƙurin ƙwace jikinta ba kamar yadda ta saba. Sai da ta ga yana neman sakin layi ne ta shiga ture sa. Sai dai shi ya riga da ya kai inda baya jin kira. Da haka ya ɗauko sabon salon kashe mata jiki har ya ɗauki hanyar cimma burinsa. Sosai ta rikice masa don a tsorace take da al'amarinsa. Shi kuma ya tabbatar mata da babu gudu babu ja da baya. Duk da bata sha wahalar waɗancan matakan ba, yanzu ma dai ta ji a jikinta, shi kuma ya sha raki da langwaɓe. Lallashi ya tayi shi dai kam, tunda ya samu yanda yake so, bai kuma wani ja dogon lokaci ba, ya sake nuna muradinsa. Sai ta sanya masa kuka har da cewa ita Najeriya za ta koma, ba za ta iya da shi ba gaskiya. Dadiya ta dannewa bai kuma ƙyale tan ba sai da ya samu yanda yake so. Aiko ya sha baƙar magana a wannan yini, har da cewa sai ta gaya shi da Uncle Yusuf da Amma. Ya kuwa miƙo mata cikin gatse ya ce ta kira. Amsa ta za ta kira ɗin kuwa yanzu ya sake tabbatar da wautar ɗiyan madara. Dan sai fuskewar ya bige da ce ma Uncle Yusuf ya kira ne su gaisa. Dariya Lulu ta koma yi masa har da gwalo. Dan ita wasa take masa, yo hauka take ta ce ma Uncle Yusuf ɗin, ta ce ma Uncle Yusuf ɗin mima. Ta kula kallon yarinya Smart yake mata, shi yasa take zuba masa taɓarar yaran aje a haka.